الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وإله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأراضين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى ci gaban darasinmu na littafin Riyadus Salihin na Shehin Malami Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala a wannan masallaci na Juma'a, Masjidil Ansar, da ke nan garin Chadawa. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi farkon babi na 233, babin da ke bayani akan wajabcin aikin haji da kuma falalan aikin haji. Muna yammaci na 22 ga watan Al-Muharram na shekara ta 1448 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Ya yi daidai da 7 ga watan Yuli na shekara ta 2026 miladiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya muna muwafaka, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin ladan abin da za mu gabatar da shi. Allah ya kare mu daga kuskure da tuntuban harshe da talababiya. Mala ya ce babu wujubil hajji wa fadli. Babin zai tattauna akan abubuwa guda biyu. Abu na farko shine wajabcin hajji, aikin hajji. Abu na biyu shine falala na aikin hajji da kuma abin da yake da alaƙa da wannan. Kafin mu shiga cikin babin, yana da kyau mu san abin da za mu yi bayani a kan shi. Shi hajji, menene hajji? A gurguje, idan aka ce alhajju, asalin yare na Larabci shine alƙasadu, shine alƙasdu. Mutum ya tasamma wani abu, mutum ya nihi wani abu, ka tashi daga wani wuri ka tinkari wani wuri, ka je wannan wurin, shine ake ce ma alhajju, alƙasdu kenan. Wannan a yaren Larabci kenan. Hajja idza qasada. Amma a shari'a shine malamai suka yi bayanin cewa shine qasdu baitillahi ta'ala ko kuma qasdu baitil haram li ada'i a'malin makhsusa fi waqtin makhsusa bi niyyati at-taqarrubi wat ta'abbudi lillahi ta'ala. Shine mutum yayi niyyar ko ya nufi ɗakin Allah mai girma a Makka, ya tashi ya tinkari wannan wuri, ya ziyarci wannan wuri domin gabatar da wasu ayyuka na musamman a wasu lokuta na musamman, yana mai niyyar ɗa'a da ibada da kusanta Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ake cewa alhajju. Kenan qasdu baitillahi alharam shine ziyaratu baitillahi alharam. Mutum ya tashi daga inda yake a cikin sassan duniya, ko gabaci ko yammaci ko kudu ko arewa, ya tinkari garin Makka, ya je ya ziyarci ɗakin Allah don wato ibada, don neman kusanci, don ɗa'a ga Allah, ya gabatar da waɗannan ayyuka da ake yi wanda sun haɗa da alhillu wal haram. Wasu ana yin su a cikin kewaye na harami, wasu kuma ana yin su a wajen harami. Su suke haɗuwa su ba da aikin hajji da kuma aiki na umra. Wannan shine ake nufi da alhajju ɗin. Babu wujubil hajji. Mun ji menene hajji ɗin, menene hajji. To me hukuncin hajji ɗin? Idan muka duba a cikin abin da za mu karanta na hadisai a cikin wannan littafi da kuma abin da ya zo cikin Alƙur'ani na ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala Da kuma maganganun magabata za mu ga ya ba da hukuncin hajji, cewa hajji wajibi ne, farali ne, kuma rukuni ne daga cikin rukunai na musulunci, shine rukuni na biyar. A cikin Alkur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa walillahi 'alan nasi hijjul baiti ko hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila, kamar yadda za mu gani a farkon babu. Sannan a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga sunan da yawa, tun daga hadisin farko a babin, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda, wanda bayakin Allah ke bayyana cewa an gina musulunci a bisa wasu al'amurra guda biyar. Ma'ana musulunci zaune yake akan wasu ginshiƙai guda biyar. Idan sun ruguje, to musulunci ya ruguje. Idan sun samu tangarda, musulunci ya samu tangarda. Idan ba su cika ba, musulunci bai cika ba. Shi ma za mu ji shi insha Allah da wannan aya, da wannan hadisi, da sauran ayoyi wanda suke da ma'ana na wannan aya, da kuma sauran hadisai da maganganun magabata, duka suna nuni akan cewa hajji farali ne, wajibi ne, ma'alumun min addini bi darura. Wajibi ne, farali ne wanda wajibi ne kowa ya san da haka. Wanda ya ja in ja akan farlancin hajji, akan wajabcin hajji, ya fita daga musulunci. Wanda ya yarda hajji wajibi ne kuma ya samu hali bai je ba, musulmi yake mai saban Allah. In ya tuba, Allah ya gafarta mishi. In bai tuba ba ya je lahira, Allah ta'ala shi ya san yadda zai da shi. Kamar yadda Umar dan Khattab yake cewa wanda ya samu halin yin hajji bai je hajji ba, in ya tashi mutuwa ya zaba, in yana so ya mutu ba Yahude ko ya mutu ba Nasare, ya rage nashi. Kuma hajji ba sai an tara miliyan kaza ba, ko gidaje kaza, ko gonaki kaza, ko ina da mota kaza. A'a, kawai dama ce. Na samu abin da zan bari gida, na samu abin da zan hau hanya in tafi, hanya tana lahiya lau, babu wata matsala, jikina lahiya lau yake, shikenan hajji ya zama wajibi. Kar ka yi tunanin a'a, kar in je in dawo in zo babu wani, babu jari. Wannan ba hujja ba ne. Wa baka jarin? Jari yana karewa ko an je hajji ko ba a je hajji ba, idan Allah ya so jari ya kare. Idan kuma Allah ya ce jari ya tabbata, ya ci gaba da haɓaka yana yaɗuwa, zuwa hajji ba zai ƙarar da jari ba, sai dai ma ya ƙara shi. Za mu gani a cikin bayanin falala na hajji, hajji yana kankare zunubi da kuma talauci, irin yadda wuta ta maƙera take kankare ko take tsabtace dauɗa ta ƙarfe, baƙin ƙarfe ko zinare ko azurfa. Haka maimaita hajji da umra yake kankare zunubi da kuma talauci. Ta yaya mutum zai ce sai na tara in je? Ai daga cikin hanyoyin tarawa akwai zuwa hajji da umra ɗin. In kana so ka tara ɗin, to kai maimaita zuwa hajji da umra ɗin. Saboda haka idan mutum ya samu hali, wajibi ne, farali ne, dole ne, ba zaɓi ba ne. Ba kuma sai na kai wani mizani, wani geji na kuɗi ba, a'a, kawai sabila Allah ya ce. Insha Allah za mu gani a cikin karatun. Kenan hukuncin hajji wajibi ne, ma'alum, sanannen abu ne a cikin addini, dole ma ka san haka. Wanda ya jaye shi ya san wajabcin shi, ya zama kafiri. Wanda ya samu halin ya je bai je ba, ya yi laifi, sunan shi musulmi mai laifi. Ya tuba ya samu gafara Allah, in bai tuba ba Allah ya sayar zai da shi. Allah ta'ala ka shiryar da mu. Sannan daga cikin shara da ƙarin bayani na wannan babi akan waye hajjin yake zama wajibi. Hajji yana wajaba akan duk wani musulmi ko musulma mace mai hankali, ba mahaukaci ba, baligi, ba ƙaramin yaro ba, ɗa cikakke mai ‘yanci, ba bawa ba. Wanda da ya cika wannan sharuɗan kuma ya samu halin hajji, to hajji wajibi ne akan shi. Idan mace ce, da ƙarin sharaɗin muharrami, ko dai mijinta ne, ko babanta, ko ɗan uwan babanta, ko ɗan uwan mamanta, ko kuma wani muharrami, ɗanta da sauransu, su ne muharramai. Wannan jumhurin fatawa ta malamai kenan. Amma wani ɓangaren malamai sun ce idan an samu abokan tafiya amintattu, ko da babu muharraminta, to shikenan idan ta samu wancan sharaɗai, to shikenan ita ma ya zama wajibi a kanta. Kamar irin abin da ake a yanzu kenan, sai a samu jama'a, musamman abin da ake tsari na wukala, Sharikat kenan, kamfanin nika wanda suke kula da harkoki na hajji da umara. Idan babu muharrami, babu miji, ba su da hali, idan ta samu hali ta wata hanya wadda shari'a ta yadda, ba halin dan uwa, ba halin miji ya tafi, ita kai za ta tafi. Suka ce ya halatta idan akwai abokan tafiya amintattu. Shine abin da muke aiki da shi yanzu. Idan an ce ba za a yi haka ba, to sai ya zamanto ita bata je ba kuma shi bai je ba, an yi tara babu kenan. Kuma idan an samu amintattu sai a haɗa ta, akwai mata da yawa tare da ita, akwai maza kuma wakilai, ana sa ran insha Allah babu wata matsala. Wannan ra'ayin wasu malamai ne, musamman rinjayen ɓangaren Malikiya, kuma ra'ayi ne wanda a wannan zamanin shine abin da ake aiki da shi, dan wancan yana da wahala. Shi kuma duk lokacin da abin da ya tsanani to ana sauwaƙa shi. To sauwaƙawa shine a ce a samu abokan tafiya wanda a zahiri an amince musu, shikenan sai ta tafi tare da su. Sau nawa ne ya zama wajibi musulmi ya hajji idan ya samu hali? Sau ɗaya ne ya zama wajibi, ba kowace shekara ba. Wannan yana nuni akan sauƙi na addinin Musulunci, alfarma ta addinin Musulunci. Ko da akwai halin, akwai wasu uzurrurruka na rayuwa, to sai Musulunci ya wajabta a yi hajjin nan sau ɗaya. Abin da ya biyo bayan wannan ya zama nafila, kamar ya zo cikin hadisin Al'aqra ibn Habis, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake tambaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da Allah ta'ala ya saukar da bayani akan farlancin hajji, wajabcin hajji. Yake cewa, ma'aikin Allah, hajjin nan kowace shekara ne sai an yi? Ma'aikin Allah ya ce, alhajju marratan wahida, hajji sau ɗaya ne ake yi a rayuwa. Fama zada fa huwa tatawwu'un, duk abin da ya ƙara akan ɗaya to shikenan nafila ne, ƙarin falala ne, ƙarin lada ne, ƙarin samun alkhairin duniya da lahira ne, amma bai zama wajibi ba. Shine ma a wata riwaya yake cewa, law qultu hala wajabat, da na ce kowace shekara za a je da ya zama wajibi. Yace wala mastata'tum, da ba za ku iya ba, kaga da an samu matsala. To sai dai Allah sauƙi yake nufin mu da shi, bai nufin mu da kunci, kamar da Allah ya ce yuridullahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, inna ad-dina yusrun wa lan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu. Shi yasa sauƙi ne, sai Allah ya ce sau ɗaya. In ma ka yi shekara 50 da kuɗi ko shekara 100 da ranka da lahiya kana da hali, in kai hajji sau ɗaya shikenan wannan nauyi ya sauka, ba za a tambaye ka ba dan me ba kai hajji ba. In kuma duk shekara sai ka je hajji, alhamdulillah, nurun ala nur. Haka nan kana yawan maimaita umara, shi ma wannan haske ne cikin haske. Saboda haka hajji sau ɗaya ne a rayuwa, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na Imam Muslim, hadisi na Abu Huraira da hadisin Abdullahi dan Abbas na Al-Aqra ibn Habis, Allah ta'ala ya rahamshe shi. Wa alaikum salam. Wannan bai ba, wannan bai da bata. Na'am. Tsohin mata. Na'am. Abin da ya shafi muharrami, kamar da muka yi bayani, asali ko kuma in ce fatawa ta jumhurin malamai, dole sai da muharrami. Muka ce amma wasu malaman suna ganin cewa idan an samu arrifiqatu salihah, abokan tafiya na ƙwarai wanda ake musu kyakkyawan zato, ya zama wato ya halatta mace ta tafi ba tare da duba ba cewa dole sai da tijawan mata ne ko kuma sai yara ne. In an samu dattijawan mata tare da ita, alhamdulillah fa nema. In kuma ba samu dattijawan mata ba, an dai samu arifaqatu salihah, an samu abokan tahiya wanda ake ta musu tsammani a zahiri, shikenan. Ana iya samun dattijawan matan da tafi tare da su. Ana iya samun wani lokacin ba samu dattijawan matan ba. Kenan dai muna nan kan waccan ka'ida ta arifaqatu salihah. Da za a samu dattijawan matan amma ana kokwanto cikin wato al'amarin su, kaga ba a cewa tunda dattijawa ne da tafi tare da su. Kenan abin da za mu kalla kawai shine arrifaqatu salihah, mutanen ƙwarai wanda za ta tafi tare da su. Kuma galibi akan samu ga maza ga mata, kaga wannan matan suna tare, wannan maza kuma wakilan su ne. Idan aka samu wannan, kaga an samu arrifaqatu salihah. Idan aka yi wannan, insha Allah shine abin da malamai suka yi bayani, wato Ɓangaren fatawa ta biyu. Allah ta'ala ya dace da mu. A gurguje, hajji yana da falala. Hajji yana da falala. Bayan kasancewar shi ibada ne, bautan Allah ne, da'a ne ga Allah da manzon shi, to kuma akwai falala ƙari akan wannan, wanda kowannen falala kare ya isa ya sa mutum ya je hajji. Banda wancan al'amari mai girma shine ibada ne. Duk abin da aka ce ibada ne, to alkhairi ne, alkhairin duniya da lahira yana ciki. To ko bayan wancan akwai abubuwa da yawa da idan mutum ya ji ba zai wasa da al'amarin hajji ba da umara. Kuma idan Allah ya ba shi hali ya je, zai yi kwadayin komawa saboda abin da ke tare da suna falala. Daga cikin falala ta aikin haji musamman cewa wato shi aikin haji bai da wani sakamako sai aljanna. Duk mutumin da ya tashi ya je aikin haji a bisa sharadi wanda musulunci ya tsara ya bayyana, zai dawo kamar radda aka haife shi. A wani hadisi ma'aikin Allah ya ce, alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajji kubutacce shine hajjin da aka kiyaye dokoki a ciki, abinda aka ce kai kai gwargwado a bisa ilimi kenan, abinda aka ce ka kiyaye ka kiyaye gwargwado, sai abinda ba a rasa na kusa kurin dan adam ba. Wanda yayi wannan kuma dama yayi shi ne da ikhlasi, khalisan li wajhillah, in ya dawo ma'aikin Allah ya ce bai da sakamako sai aljanna. Kaga wannan ma kada ya isa mutum yayi haji kuma ya maimaita, ya maimaita, ya maimaita idan da halin haka. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka fitar da shi, zamu ji a cikin darasi. Sannan idan muka duba cikin kwanakin haji ne ke da ranar Arafa, 9 ga watan Zulhijja. Wannan rana tana daga cikin ranaku mafi girma a dukkanin kwanakin duniya. Wannan rana ita ce rana wadda ta fi kowace rana wadda Allah yake yanta bayi daga wuta zuwa aljanna. Kaga wannan falalar kadai ya isa ya sa mutum ya yi haji kuma ya ci gaba da maimaita haji idan Allah ta'ala ya ba shi hali. Wannan ma hadisi ne na Imam Muslim, Allah ta'ala ya rahamshe shi. Kenan hajji abu ne mai falala. Hakanan kuma akwai falala wadda ta shahi duniya, domin hajji alkhairi biyu ne, alkhairin duniya da kuma alkhairi na lahira. Kuma kowane Allah ta'ala ya ce a nema, kowane ko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a nema, kuma ya tabbatar tun a zamanin shi mahajjata sukan je da ikhlasi da niyyar ibada, amma suka yi wasu abubuwa kuma ƙari na neman farla ta duniya, wanda ya zo a cikin nassin Alkur'ani, ya zo a hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kar ka ga mutum ya ɗauki goro ka ce ya barar da kayan shi daga nan. A'a, kar ga mutum ya sayi wata haja zai je ya sayar, ka ce ai shikenan ya bar ladan shi. A ko mutum ya je ya hajji ya kare ya sayo wani abu, ka ce kasuwa kawai ya je. A'a, tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana kasuwa saye da sayarwa a wajen haji. Idan ba a saye ba a sayarwa, idan ka je mi za ka ci, mi za ka sha, mi za ka ci a wajen? Za ka je da abincin kana dafa da risho da tukunya, ko ka ɗauki gas irin na zamani ka sa cikin jika ka tai da shi? Za ka hau jirgin, wa zai baka abinci? Kyauta za a baka? Kana buƙatar guziri. Shi yasa guzirin me za ka yi da shi? Dan ka sai abinci. Allah ya ce wa tazawwadu, in za ku je haji ku yi guziri, kar ku je kuna bara a hanya. Fa inna khayra zadi taqwa, mafi alkhairin guziri shine tsoron Allah. Kenan kai guzirin da me za ka yi da shi? Za ka sai buƙatar ka ne. Ya za ka yi ka saya idan ba a je da abin buƙatar ba? Sai an je da abin buƙata. Saboda haka akwai falala ta duniya, shine mutum ya saye ya sayar, ya saye ya sayar. Sannan daga cikin falala na haji akwai abin da za mu rihe da shi, don abubuwan suna da yawa, shine cewa yawan maimaita aikin haji yana kankare zunubi, yana kankare talauci. Shi yasa ma har ma'aikin Allah ya umarni da yawan maimaita aikin haji din da umara. Yace tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yanfiyan al faqra wadh dhunuba kama yunfi al kiru khabath al hadid wal dhahabi wal fidda. Ku dinga bibiya, ku dinga maimaita aikin haji da umara, ku je ku yi kuma ku koma, kuma ku koma inda hali, domin hakan yana kankare, yana wanke zunubi da kuma talauci. Irin yadda wuta ziga zigi ake ziga wuta a sa ƙarfe ya narke, daudar ta ware gehe a zubda ta, A bar ƙarfen fari fat ko jajajir, ko kuma zinare ko azurfa, duka haka ake musu. To kamar wannan misalin dan ka gano abu, duk wanda ya san makera sai da ake dafa ƙarfe, ya san abin da ke hita ake kwashewa a ture, zai gano wannan. To haka nan aikin hajji, maimaita shi da aikin umara yake wanke zunubai, yake wanke talauci. Kenan aikin hajji da umara riba nawa ke cikin shi? Riba biyu: a samu falalar duniya, a samu ta lahira. Sannan kuma ma'aiki ce maimaitawa, kar ka soki wani alhaji ko wani wanda Allah ya ba shi hali ka ce kullum sai dai a kama hanya a tai an bar mutane da yunwa. A ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne. Musamman ma an ka duba, an kana da hankali, galibi wannan masu yawan maimaita hajji da umara kuma su ne ke yawan yawaita sadaka. Wanda ke makon zuwa hajji da umara bai cika yin sadaka ba. Ina fata ana fahimta. Kenan wannan wata shubha ce da wasu suke ta gai, sai ka ji malami ya ce sai mutane a bar su da yunwa, sai a dinga zuwa umara, a dinga zuwa hajji. A'a, umara ibada ne, hajji ibada ce, sadaka ibada ce, taimako ibada ne. Kowane ma'amurun bi shari'i, kowane an ce ayi. Ba a barin sadaka dan umara, ba a barin umara dan sadaka, ba a barin kyauta ko alkhairi saboda hajji da umara, ba a barin hajji da umara saboda kyauta ko alkhairi. Hadawa ake. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, ya ku masu imani ku shiga cikin musulunci dungurungum gaba ɗayan shi. Kenan ku yi kowane aiki in kuna yawa. Ina da halin in je haji, in je umara kuma in yi sadaka, to in yi. Ba a cewa sai na ki zuwa hajji ko umara sannan in yi sadaka. In na je haji da umara ba zan yi sadaka ba, wannan kuskure ne. Ina fata ana fahimta. Dan akwai wanda zaka je na suka, ba daidai ba ne. Ma'aikin Allah ya ce tabi'u bainal hajji wal umra. Me ta mutaba'a? Bibiya, yawan yi kenan. Ta yaya zaka ce kuma kai zuwa zai sa a yi rowa, a ki kyauta, a ki alkhairi, kuma alhali waƙi ya nuna ba haka nan ba ne? Wannan masu yawan zuwan su suke yawan sadaka. Wannan shubha ce wadda kamata mu riƙe kuma mu san hujja akan ta. Kowanne ibada ne kuma kowanne an ce kai. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan hadisi na Imam Tirmidhi ne da Imam Nasa'i da Imam Ahmad, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Allah ta'ala ya kara masa yarda. Za mu shiga cikin darasin mu a gurguje. Kenan shine babi na 233, babu wujubil hajji wa fadlihi, babin da ke bayani akan wajabcin haji da kuma falalan haji. Mun yi bayani a gurguje akan hukuncin haji, shine wajibi ne, farali ne, rukuni ne na biyar daga cikin rukunin musulunci. Mun yi bayani a gurguje akan falalan haji. Yanzu za mu shiga cikin bayanin. Wannan zai sa mutum ya ɗauki azama, ya mutunta, ya kimanta wannan aikin, don ya san menene shi, ya san falalar shi, ya san hukuncin shi. To shine sai mallam ya fara da aya, fadar Allah ta'ala, ya ce qala Allah ta'ala, Allah ta'ala yana cewa a cikin Alkur'ani mai tsarki: walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Allah ta'ala yake cewa walillahi 'alan nasi hajjul baiti ko hajjul baiti a cikin qira'a ta Nafi. Wajibin Allah ne akan mutane ziyartar ɗaki. Hajjul baiti, ziyartar ɗaki. Wani ɗaki? Shine Ka'aba wanda ke Makkatul Mukarrama. Can ne Allah ya ga dama ya aje shi, kuma bai ɗaukuwa a maida shi wani wuri, kuma ba a hasada shi. Hasada shi a wannan wurin jayayya da abin da Allah ya hukunta. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Lokuta bayan lokuta wasu sun yi ta muhawala, sun yi ta ƙoƙarin su hana mutane zuwa, ko ta hanyar hirgita mutane, ko ta hanyar cire dutse Hajar Aswad, ko ta hanyar tare hanya, ko ta hanyar hirgita mutane, hanyar salo-salo daban-daban, saboda hasadar da ake ma wurin. Shi kuma Allah ya ga dama ya ce nan ne. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Shine ɗakin farko, shine na ƙarshe wanda Allah ya aje ma mutane, kowa ya tashi ya je can dan yin wannan aikin. Shine na farko kuma shine na ƙarshe. Kamar yadda ba wanda ya rige shi, kuma babu wani da za a zo a ce an kai an yi haji, an yi ɗaki Ka'aba Najeriya, ko an yi Ka'aba abin nan can, abin nan musulman garin Najaf, ko wani gari can daga cikin garuruwan da masu zage-zagen sahabbai suke yi. Bai yiwuwa, ko sun yi shi wahala banza ce. An kashe kuɗin ba za a mai da uwar kuɗin ba, balantana a ci riba. Shi wannan Allah ne ya aje shi. To Allah ya ce wajibi ne wannan ɗakin da na aje, aje a ziyarce shi, ziyara ta haji ko ziyara ta umra. Ziyara ta haji ittifaqan wajibi ne. Haji na farko Wajibi ne ga musulmi mai hankali, baligi, yantaccen ɗa, ba bawa ba, wanda ya samu hali ya cika wannan sharaɗin, wajibi ne. Ita kuma umara, wasu malamai suka ce wajibi ne, wasu kuma suka ce a'a, ba wajibi ba ne. Tana wajaba ne idan na shiga na yi niyya, to wajibi ne in ida ta. Kamar yadda Allah yake cewa wa atimul hajja wal umrata lillah. Ku cika hajji idan kun shiga, ku cika umra idan kun shiga, ku yi domin Allah shi kadai, ba dan kowa ba, ba dan komai ba. Saboda haka aka ce sai ka shiga umra take wajibi. In ka shiga wajibi ne ka cika, in ka karya ta ka bata da gangan sai ka koma, har abada sai ana bin ka wannan umarai. Ita kuma hajji wajibi ce da wancan aya da makaranta da hadisai, kuma idan an shiga wajibi ne a cika, ko waccan ta wajibin ko kuma ta nafila, da wannan ayar da kuma sauran hadisai. Sai Allah ya ce man istata'a ilaihi sabila, tana zama wajibi ga wanda ya samu sabil, shine dama. Dama shine azzadu war rahila was siha wal amn, guziri, abin hawa aje a dawo, sannan kuma amincin hanya, sannan lahiyar jiki. Wannan su ne sabil ɗin. Wanda Allah ya bashi lahiyar jiki, Allah ya bashi abin da zai zuba ya tai, dabba ce zai hau, mota ce zai hau, jirgi ne zai hau, hanya lahiya lau, jikin shi lahiya lau, wajibi ne. Man istata'a ilaihi sabila, azadu warahila wa amnu tariq wa sihha. To sai Allah ya ce wa man kafara, wanda ya kafirce bai je ba. Shi yasa ma wasu malamai suka ce wanda ya samu halin zuwa bai je ba kafiri ne. Amma rinjaye suka ce wanda ya samu halin zuwa ya ƙi zuwa saboda san abin duniya, saboda tsoron kai ya dawo ya je hajji kuma ya zo ba kuɗi, a ce Alhaji ba ko dala, a mishi gori ko wani abu makamancin wannan, amma ya yarda wajibi ne, to ba kafiri ne ba, amma mai laifi ne. Amma wanda ya jayayya shine kafiri. Wannan kuma shine magana mafi ƙarfi. Wanda ya ja in ja ya ce bai yarda wajibcin ta ba, to kafiri ne. Wanda ya yarda wajibi ce, kwadai, rowa, mako, wani tunani daban. Wa ya ce in ka je ka dawo sai ka yi kuɗi ko sai ka yi zakka dole? Wa ya ce in ka yi sallah dole sai ka yi kuɗi? In ka yi azumi dole sai daga baya kana da kuɗi? Matsayin su dai rukunan musulunci ne, duk wanda ka samu dole ne ka je kai. In ka ɗauko dan albashin ka ya kai miliyan 3, ka tara, ka tara, ka samu wata dama, aka maka, me ake cewa, me ake kuke cewa? Rafel aka maka shi musha hamza, to wajibi ne ka tai. Aka ce a in na dawo, ba ruwanka, in ka dawo ta Allah ce, in kana nan ma ta Allah ce. Mutum nawa kenan yake ta abin nan wahala da yunwa da kishewa. To in kana can ko kana nan, ko ka je ko ka dawo ko kana nan, ta Allah ce duka. Lillahi al'amru min qabli wa min ba'd. Farko da ƙarshe da tsakiya da ko ina da ko ina na Allah ne. Me abin tsoro kuma? Fa kaifa takhafu al-faqra wallahu raziqun. Ta ya za ka yi tsoron talauci kuma Allah ke badawa? Allah yana nan ko ina. Ta ya za ka yi tsoron talauci ƙarƙashin da'a ga Allah, ba ka yi tsoron talauci cikin sabon Allah ba? Ta ya za ka yi tsoron in ka je ka yi talauci, ba ka tsoron kuma in ka ƙi za ka yi talauci? Ga sabon Allah ga talauci. Da yawa sai ga mutum ya samu abin da zai je bai je ba. Nawa ne abin ya ƙare bai je ba? Nawa ne? In ka je lahira ka ce a daga baya abin ya ƙare, ka ce daga baya abin ya ƙare, ba ka cewa. Amma in baka samu ba shikenan, ba ka da laifi. Wa alaikum salam. Na'am. Wannan kuskure ne, yana rikici da kayan jama'a. Addinin musulunci addinin sauƙi ne, ba a ce ka yi rigima ka tai ba. Kamar yadda ba za ka yi rigima don ka yi da zakka ba, ba za ka yi rigima don ka je hajji ba, ba za ka je kuma da manufar cewa ba tunda an ce in an je arziki ake samu, za a samu wanke talauci, ka kwashi kayan mutane ka je, ba haka ake nufi ba. Arziki fanni fanni, ba kuɗi ba kawai su ne arziki. Farko ka samu wadatar zuci, ita ce arziki na farko. Ka samu kwanciyar hankali, ka samu lahiya, ka samu zaman lahiya. In ka samu wannan, wanda ya samu arziki bai samu wannan ba, ka bi shi arziki. Akwai wanda zai yi gurin da zai ba da duk abin da ya mallaka a bashi lahiya, ko da zai ba da duk abin da ya mallaka su samu zaman lahiya a wajensu. Ya tsallake ya bar abin da ya mallaka, yana nan kwance cikin abin da ya mallaka, bai iya cin ko cokali guda.
Don mu san lahiya, zaman lahiya, tsaro, wannan abubuwan su ne arziki. Ita ma dukiya tana cikin ɓangaren arziki, an ba ita ce arziki ba duka. Saboda haka ba a rikici a ta hajji, kamar yadda ba a rikici don a hida zakka, ko ba a rikici don wata ibada. Ko sallah ba ce ka yi rikici don sallah ba, in ka samu hali ka yi to masallaci ka yi sallah. Inda kake babu masallaci ba ka cewa sai ka yi wani rikici ka ta yi wata duniya. Komai a tsare yake, addinin musulunci sauƙi gare shi. Wannan bayani yana da kyau. Kuma mutum ya ɗauka a musamman harkar umara, akwai wanda ya saba zuwa ya ce dole sai ya je. Wani magani yake abin kunya ne in bai je ba, wace maka abin kunya ka je ka dawo ana nuna ka da kayan mutane. Amma in naka ne duk kullum in kana so da wata ka je babu laifi. Ita umara ba ta da wasu watanni. Hajji ke da mawaƙit, lokuta. Hajji tana da lokuta. Lokutan hajji kala biyu ne, akwai lokuta na zamani, akwai lokuta na wuri. Lokuta na zamani shine watannin hajji, Zulqaida, Zulhijja, Almuharram su ne watannin hajji, ciki ake hajji. Ma'ana ba kan ihrami niyyar hajji sai ka samu kana cikin watan Zulqaida, daga nan Zulhijja, Almuharram duk kana ciki. Sai kuma wata guda Rajab, shi kuma wannan wata ne na wato ko da ta kiya mutum na sai yayi umara ba hali, to haramun ne a taba shi, sai ya je umara cikin wannan watan. Amma ita umara kowane lokaci kana aika ita. Sannan akwai miƙati, iyakoki na wanda duk inda mutum ya hita daga inda ya tahi zai ɗauki ihrami da niyya bakin wannan wurin. Saboda haka dai abin dama ce, mutum ya samu dama to ya zama wajibi. Mutum ya samu halin maimaitawa kuma maimaita. Kar mutum ya ce ko karan farko dole sai ya yi, ko kuma bayan ya yi ya saba zuwa yana maimaitawa ya samu matsala bai da hali ya ce sai ya je, ba a sa ka ba. Zuwan na karan farko ma ba a sa ka ba sai inda hali. Liman istata'a ilaihi sabila, Allah ya ce. Haka nan ma cikin hadisi za mu karanta hadisin buniyal islamu ala khamsin, shi ma can ƙarshe wa hajju baitillahi alharam man istata'a ilaihi sabila. Kaga Allah ya maimaita cewa inda dama, ma'aikin Allah ya ce inda hali. To haka ba za ka yi rikici ba, ba za ka ci bashi ba, ba za ka yi ƙarya ba, ba za ka yi yaudara ba. Hatta wanda ake kaiwa bashi a ɗauki mutum a kai shi bashi ganganci ne. Duk da yake dai wasu lokuta ma masu zuwa bashin dama don su je su yi wasu sana'a ne can. To kaga wannan wani abu ne daban kuma. Na'am. Abin da ya shafi umara ana cewa cikin watanni masu alhurma da kuma cikin watan Ramadan ta fi falala, domin a ciki ake linka ayyuka. Sauran watanni kuma duk daidai ne. Wannan kuma shine in muka diba dalilai a dunkule, ayyukan alkhairi sun fi falala a cikin wannan watanni. Kenan wannan shine asali. Sai mu ce ita ma umara ta falala a ciki. Kamar yadda ka san sallah, salati, duk aikin ibada da ka sani cikin wancan watannin ana ƙara mishi falala, haka cikin Ramadan ita ma haka nan. Kenan wannan aya ta Ali Imran, Allah ta'ala yana bayyana mana cewa hajji wajibi ne ga wanda ya samu hali. Halin nan mun yi bayani akan shi. Wanda bai samu hali ba, ba wajibi ne akan shi ba. Sai Allah ya ce wanda ya kafirce, kenan kin zuwa kafircewa ne. In kin zuwa ne tare da yarda hajjin wajibi ne, dole ne, rukuni ne. Al-kufr al-asghar ne, kufrun duna kufr. Kenan aiki kafirci na laihi, laihi kai laihi. In kuma itikadi kake bata zama wajibi ba, wannan kufurin akbar ne, kufurin itikadi ne wanda ke hidda mutum daga musulunci. Allah ta'ala ka tsare mana imanin. Sura ta aya ta Ali Imran aya ta 97. Shine malam ke cewa hadhihi ayatu wujubil hajj. Wannan aya ita ce aya ta wajabcin hajji inda jamhur, a wajen rinjayen malamai. Da wannan aya hajji ya zama wajibi. In ma ka ce baka aiki da hadisi. Wakila, wasu malaman suka ce bal hiya qauluhu ta'ala, a'a, ayar da ke wajabta haji ita ce wannan aya, fadar Allah ta'ala, wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin haji da aikin umara domin Allah. Wasu suka ce wannan shine dalili. Amma idan muka duba zahiri, wa atimmu aka ce ku cika, nan wanda ya shiga kenan. Muka ce nan tana magana idan ka shiga to wajibi ne ka cika. Watan kuma wajibi ne ka yi haji karan farko. Umara kuma magana mafi rinjaye ba wajibi ne ba, amma idan ka shiga wajibi ne ka cika. Kowanne daga cikinsu kuma mustahabbi ne, sunna ce mustahabba maimaitawa, kuma an kwadaitar akan haka. Wannan aya ta suratul Baqara aya ta 196 tana bayani akan wajibi ne idan an fara a cika. Shine abin da shine ya ce wal awwal ashadd wa azhar. Aya farko tahi Hitowa ƙarara akan cewa ita ce take magana akan wajabcin aikin haji da umara. Walillahi aikin haji, afwan, walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Wannan kuma tana nuni akan idan an fara to a cika. Domin Allah ya ce wala tubtilu a'malakum, kada ku rusa ayyukan kan fara aiki in rusa shi. Kafin in fara, in aikin nan mustahabbi ne, sunna ne, nafila ne, ina da zabi. Amma in na fara, Allah ya ce kan sake in rusa shi, kan bata shi. Malam ke cewa wa qad waradat ahadithu muta'addida, tabbas hadisai da yawa sun zo mubayyana, wanda suke bayyana annal hajja ahada arkanil islam, cewa haji ɗaya daga cikin rukunan musulunci ne, wa da'aimihi wa qawaidihi, ɗaya daga cikin ginshiƙan musulunci ne, ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ne. Muka ce ginshiki shine ar-rukunu shay'il aqwa ko janibu shay'il aqwa, wani ɓangare na wani abu mafi ƙarfi wanda idan babu shi zai ruguje. Kenan haji daga cikin ɓangarorin musulunci ne mai ƙarfi wanda idan babu shi musuluncin zai ruguje, amma ga wanda ya samu hali. Da ka ƙi haji, sai ƙin zakka, sai ƙin azumi, sai ƙin sallah, sai shirka ga Allah, sai kahurci. Allah ka tsare mu. Duk kowane idan ka ƙi wancan yana jawo sauran ma ka ƙi su. Idan ɗaya bayan ɗaya suka warware, musulunci ya warware. Na an ce buniyal islamu ala khamsin, an gina shi da kasan masallacin nan an yi fondation, an gina shi akan abin da ba zai zube ba. Yanzu wannan ginshikan ai ba daga nan suka fara, suna cikin ƙasa, suke ɗauke da masallacin. Da wanga wanda muke ganin su, da na cikin bango wanda ba mu gani, su suka haɗu suka zamanto ƙa'ida ta masallacin nan. To haka musulunci, sallah, kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, haji, su aka gina musuluncin a kansu. Idan sun rushe, musulunci ya rushe. Idan wani ya kare musuluncin ka kararre ne. In kuma kai ne ka hidda shi, musuluncin naka ya warware. In kuma wancan ya kare, wancan ya kare, wancan ya kare, suka kare gaba ɗaya, babu musulunci. Muna magana akan sauran gabobin banda shahada. Ita shahada ita ake shiga musulunci, tana da sharuɗai. Idan an warware ɗaya daga cikin, musulunci ya rushe. Muna magana ne akan sallah, azumi, zakka, haji. Kowanne daga cikinsu in ya samu matsala, musulunci ya samu matsala. Amma duk wanda ya warware, ma'ana kace baka yarda da shi ba, to musuluncin ka babu shi. Sai sallah ƙari akan waɗancan, ita ko ka yarda da ita, in ba kai baka da musulunci. Ita kuma nassi ne ya zo musamman akan ta. Inna bainal kufri wa shirki, bainal kufri wa rajuli tarki salah. Al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah. As-salatu imaduddin. Man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man tarakaha faqad taraka ad-din. Wannan dalilan da wasu dalilai da kuma hadisan da suka nuna cewa ma'aikin Allah ya so ya je ya kona gidajen wanda ba su yi ta masallaci. Nan yana nuna mana wajabcin sallah da kuma wajabcin zuwa masallaci a yi sallah ta jami'i. To me yasa bai kona ba? Saboda akwai mata, akwai yara a cikin gidan su, kuma bata zama wajibi su je ba, shi yasa kawai bai kona ba. Kar ka ce yayi niyya ya fasa, shikenan ba dole ba ne. A'a, dole ne a zo masallaci. Me yasa bai kona ba? Akwai mata, akwai yara, akwai marasa lahiya, ko da wajibi ne suna kwance ba su lahiya, sai bari saboda su. Amma inda wannan kattan ne kawai, masu ƙarfi, masu lahiya, masu dama, sai ya kona gidajen. Haka ya ce, na so sai an tada ya kama, sai in lallaba da bakin wuta in kona gidajen wanda ba su zuwa masallaci sallah. Ba ba su yin sallah ba, ba su zuwa masallaci. Sun koma kawan mata kenan, kawai ƙananan yara. Bambancin ka da mace da yaro a cikin musulunci shine akwai abubuwan da kai aka ce wajibi ne ka hito a tare da sauran kuma bambance bambance. Yake cewa wa ajma al muslimuna ala zalika ijma'an daruriyan. Musulmi sun yi ittifaki akan wajibcin haji, ittifaki wanda yake dole, tilas ne an hada akan wannan. Wa man jahada faridatal hajji faqad kafara, wallahu ganiyun anhu. Duk wanda ya kokowa ya ja in ja da farlancin haji, faqad kafara, tabbas ya kafirce. Wallahu ganiyun anhu, Allah kuma ya wadatu da gare shi, ba ruwan shi, ba sai da shi ba. Saboda haka kowanne ya sa a cikin zuciyar shi, ba sai da kai ba a yi musulunci. In kana so ka zo a yi da kai, ruwanka, unhwaninka ne. In ba ka so, ba sai da kai ba. Wanda suka kawarce ma Allah ba su rage mashi komai ba. In ka shiga tare da su, ka rage ma Allah komai ba. Kar ka za kana kyashi ko kana ganin gari ko kana wani gunguni, kana da sauran wasu hujjoji, ka ki abin musulunci. Amma abin duniya ta kowace hanya sai an yi da kai, amma na musulunci ba za a yi da kai ba da wata hujja ta shaidan.
To in ka shigo tahiyan nan kanka ne kake, in baka shigo kanka ne. Shi yasa Allah ya ce wa man kafara fa inna Allah ganiyyun anil alamin. Akwai dan bakin cikin da ba zai je ba saboda Makka ne ko Madina, yana bakin cikin da aka yi wannan ɗakin wannan wurin. Oho, ruwan shi. In ka tashi ka je wata duniya kai wahala banza, kai kura ga banza ne. Dole sai can wurin, wanda wannan kurai da wannan hazan Allah ya siffanta ya yabo a kan shi, sai can wurin. In kai wani waje kai yamma, wala kai wahala banza, ka dawo hirgitacce mahaukaci. Amma in kai can sai ka dawo da nutsuwa, sai ga mutum bai gane gaskiya ba ya gane, ashe abin nan haka yake. Yanzu ya rage naka, dabara ta rage mai hawan kura, ita dai suna kura ce. Dabara ta rage, ko kai takunkumi ko ka ɗaure bakin ka hau, ko kuma ya rage naka. To haka lamarin yake. Duk wanda ya dawo sai Allah ya gwada masa wani abu na gaskiya. In ya yi sa'a zuciya ta karɓa ta riƙe, in bai sa'a ba kuma ya dawo yan shamiya su zige, abokan shawara su zige, da sauran makamancin wannan. Saboda haka wajibi ne, shine ƙarin bayanin da malam yana. Yace wa qad saha an Umar radiyallahu anhu min ghairi wajhin annahu qala, ya tabbata daga bakin Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, musamman cikin littattafan Malikiya nan muke samun maganganun wato Umar dan Khattab. Dan yan Malikiya su san abin da suke. Duk wanda ya bata muku Umar ya rushe mazhabin Malikiya, babu shi. Duk wanda ya bata muku Ummu Aisha ya rushe mazhabin Malikiya, babu shi. Duk wanda ya bata muku Abdullahi dan Umar ya ruguje mazhabi na Malikiya, babu shi. Uwa uba Abubakar da Usman, wanda lokacin Usman ne hukunce hukunce da yawa suka faru, kuma suna nan cikin littafin Malikiya. Sai ka ji dan Malikiya ana zagin Abubakar, ana zagin Umar, ana zagin Usman, amma bai damu ba. Mazhabinka ne ake zagi, Imam Maliku ne ake zagi, in shi ka sani to ka san da wannan. Ana nihin sallaka da salatin ka baka da madogara an aka zagi Umar, Abubakar, Usman, Abdullahi da Umar, Aisha, domin maganganun su in ka cire ayoyin Alkurani, ka cire hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Muwadda ko cikin Mudawwana, sun yi kowace magana yawa. Dan mu san da wannan. Amma da gangan dan Malikiya yana ji sai ya shiru. Amma an taba wani can wanda yake ganin yana kusa da shi daga cikin malaman shi, ko wanda ya gani wasu ma bai gansu ba, sai ta da jijiyar waya. Wani ma gaskiya za ka gai a kan sai a ce ana zagin shehunnai, ana kaza, ana kaza. Akwai shehun da ya kai Umar, akwai shehun da ya kai Abubakar, akwai sayyidawar ta kai Umar Aisha? Ba akwai sayyida ba yanzu? Kuma ana ta kamba mata, ana ta kare ta. Akwai sayyidawar ta Umar Aisha matar ma'aiki? Daga ina ka samu sayyidancin da ake cewa? Ai daga wajen ma'aiki ne. Wa ya kusa da ma'aikin? Matan shi da ɗiyan shi. Akwai sayyidar da ta kai su, amma ake zagin su kuna ji. Ba kuma magana sai an taba wani shehi daga cikin shehunai. Dan Malikiya ya kamata ya san da wannan. Shine yake cewa ya tabbata daga bakin Umar dan Khattab, Allah ya kare yarda da shi. Yake cewa man ataqa al-hajja, wanda ya samu halin ya haji, falam yahuj, bai haji ba, fa sawa'un alaihi, daidai yake a wajen shi, ya rage nashi. Mata yahudiyan aw nasraniyan, ko ya mutu ba Yahudi ko ba nasari. Yana nan cikin littafin Malikiya. Allah ta'ala ka tsare mana imanin mu. Sai ya ce wa alama anna sabila huwa zat. Mu sani cewa Allah da ya ce liman istata'a ilaihi sabila, haka a cikin hadisi gaba, man istata'a ilaihi sabila, wanda ya samu dama, wanda ya samu hanya, hanyar nan, daman nan, ya ce shine kamar haka, azzat, guziri. Mutum kare ya roƙo ga hanya sai in ko abin shi ne ya faɗi. Kan mutum ya niyyar hajji da umara ya tare niyyar roƙo ko tsintuwa. Ba a tsintuwa Makka da Madina, ba a roƙo, kuma haramun ne ko nan tadawa, sai in darura ce ta kama. Na biyu, warrahila, abin hawa, ka samu biza ta hito, ka samu komi, shikin ka zuba kenan kuɗi. Wasiha, da kuma lahiya, kana da lahiya ta kashe ka dawo. Wa amnu tariq, da kuma amincin hanya, babu wani barazana, ba samu Yahudawa ba ko Rafidawa masu zagin sahabbai suna halbo makamai ana yaƙi wurin, ko suka zo suka tada hankali a wurin, don sun yi ta yi shekaru bayan shekaru. Rafidawa masu zagin sahabbai sun taɓa rikita wannan garin na Makka, shekara 10 ba a yi haji ba. Shekara 10, ba yanzu ba ne aka fara, ba lokacin corona ba ne. In ba a yi ba, ba a karawa kaza kaza, shekara 10 an taɓa ba haji ba. Lokacin babu wasa'il haditha, kafafen sadarwa wanda ake jin labarin an yi ko ba a yi ba. Sai wanda ya je ne, ko kuma in labari wani ya zo ya ce ai shekara kaza ba a yi haji ba, ake ji. An shayi lokaci bayan lokaci, shekara ɗaya biyu haka a ce ba a yi haji ba. An sha sai an je su kori mutane. Sun taba cire bakin duci sai kai shi Iraki.
dan a bar aikin haji. Suka je suka yi Ka'aba, suka yi asara, suka koma aka sawo shi aka maido aka sanya. Suna bakin cikin wannan wurin yadda da baka tsammani. Amma kuma Allah ya ce nan ne dai sai an je. Mutum na zagin wurin kuma sai ya tafi, ba yadda ya iya. Kawai mutum ne yana kinka amma kuma ya game da kai kuma ya mu'amala da kai, ba da yi, musamman yana da ta karuwa gare ka. Wannan su ne sabil, wanda ya samu wannan wajibi ne ya ci. Wannan shine abin da ya zo a cikin nassin Alkur'ani da ƙarin bayanin da muka yi. Sai mu karanta ko da hadisi ɗaya ne domin lokaci ya kawo goshi. Shine hadisi na 1211, hadisin Abdullahi dan Umar. Hadisin Abdullahi dan Umar. Wannan ɗaya daga cikin wanda suka yi dakon Alkur'ani kenan, suka kawo ma al'umma. Suka yi dakon hadisi suka kawo ma al'umma. Su suka yi dakon mazhabin Malikiya kuma. Domin dan an tayi sai an jingina a ce dan Umar da shi da baban shi. Dan Malikiya, ku gode ma Abdullahi dan Umar, ku gode ma baban shi. Kar ku bari a zage su. Mala ya ce wa Annabi Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala buniya al-islamu ala khamsi shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa hajjil bait wa sawmi Ramadan, muttafaqun alayh. Na samu taqdim na hajjil bait, wani waje kuma shike ƙarshe. Hadisin dama ya gabata a cikin babi na al'amru bil muhafazati ala salawati maktuba. Ya gabata a gurguje kenan. Hadisin yana bayani akan wato rukuni na hajji. Mala ya ce daga Abdullahi dan Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qal, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce. Wannan anna harfu tawkid wa nasab, harafi ne wanda ke ƙarfafa magana. Magana Allah mai ƙarfi ce ko da wani harafi ko babu. Haka maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam babu shakka, ba kokonto, ba taraddudi, in dai ya tabbata shi ya ce. Amma wannan salo ne dan a ƙara jawo hankalin kai mai sauraro. Yace anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qal, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan wasu abubuwa guda biyar. Wannan khamsin tanwinil iwad, iwadun anil kalima a nan. Buniyal Islami ala khamsi, sai ka kawo wani abu, ala khamsi usasin, ala khamsi usulin, ala khamsi umurin, duk abin da ka kawo ya dace yayi. An gina musuluncin nan akan wasu abubuwa biyar, wasu ginshikai biyar, wasu shika-shikai biyar, kuma me zaka ci dai biyar akan shi yake zaune dangalgal. In wani ya kare ya tangara, in ya ƙara karewa ya tangara, in babu sai ya rushe babu shi. Kamar da ka san ka zo ka ɗora shato ka mishi taraku, an kare guda zai tangara, zai tangara, an ƙara karewa zai ƙara tangarawa, yalla daga nan ma an rasa shi. To an ƙara karewa ta, to shikenan za a kai kawai ya faɗo. Ko kuma ka ɗauki abin da ya yi wannan hitowa cikin misali ka misalta wani abin da ke da wasu taraku wanda kansu yake, sai a karya ɗaya, zai yi tasiri ko ba zai yi ba? Sai a ƙara karyawa, zai ƙara tasiri ko ba zai yi ba? Ko ya wanzu to akwai ragowa, wasu lokuta ma guda ɗaya idan an karya shi kenan. To haka musulunci yake akan waɗannan ginshiƙai guda uku, guda biyar. Na farko ce shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, shaidawa ba abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai, da kuma shaidawa cewa annabi Muhammad manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kowace daga cikin wannan gabobi yana da bayani, akwai sharadai, akwai lawazim, akwai wasu alamomi, akwai wasu nawaqid, akwai annafi, akwai al-ithbat, duka cikin nan. Shaidawa ba abun bauta da cancanta da gaskiya sai Allah. A cikin sammai da ƙasa Allah shi kadai ya cancanta a bauta mishi. Saboda me? Shi kadai ke da rububiyya. Rububiyya ta Allah ce shi kadai. Al'amarin sammai da ƙasa da abin da ke cikin Allah ne shi kadai, shi kadai ya gina yasa, shi kadai ke sarrafawa. Shi kenan wannan kadai a dunkule ya isa ya tilasta maka bauta ma Allah shi kadai. To wannan a gurguje kenan. Akwai abin da ke warware wannan kalma, shine duk abin da ya ci karo da abin da ta kunsa. In kai shirka da Allah a cikin sunayen shi, ko a cikin sifofin shi, ko a cikin ayyukan shi, ka warware ta.
In kai shirka ga Allah a wajen uluhiyya, bauta Allah, kana bauta ma wani Allah, ka warware ta. In kai tarayya da Allah a cikin sunayen Allah ko sabobin shi, ka warware ta. A gurguje kenan. Muhammadu Rasulullah shi ma so ake a kare ta shi da biyayya. In ka raba kafa a wajen bin ma'aikin Allah, kana bin wani, kuma hanyar ta rabu, to shikenan ka zubar da ita, ka barar da ita, ka warware ta. In ma'aikin Allah ya ce a yi gabas, in ka fara yin gabas sai wani ya ce ga wata hanya nan ka yi dama ko ka yi hagu, in ka bi ta, to ka warware wannan kalmar a cikin al'amarin ibada. In ya ce haka, to ba magana. In kuma aka ce ai ta ma hanyar ma'aiki ce, to don me ta rabu? A dawo abu wannan ba shikenan ba. Dubaru ne ka sani, sai a ce a shi ma wannan daga ma'aiki aka samu. To tunda daga ma'aiki aka samu, to dan menene ya rabe ya zama biyu? Abu na ma'aikin mana, abu na shi. Ma'aiki ya ba mu zikirin sahi, ya ba mu na marece, ya ba mu azkar na bayan sallah. To mu yi su yadda suke da ya zo da su. To muka yi wasu kala ko muka canza lokaci, a shi ma zikiri ne, to zikiri ne, to dan me muka bar wannan muka yi wancan? In shi din ne wannan, to dan me za mu yi wani ko mu ce na wani? Kenan ita ma sharadai gare ta. Daga cikin manyan manyan zawahir alamominta, ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara wa an la yu'badu Allahu illa bima shara. Wannan a dunkule kenan. In ka ce Muhammadu Rasulullah, a kalli abubuwan nan suke gaskata abin da ka faɗa, suke gaskata abin da ke cikin zuciyarka. Yi mishi da'a cikin umarnin shi, ko da daɗi ko ba daɗi, ko samu ko rishi, ko dariya ko kuka, ko yarda ko hushi. Gaskata shi a cikin duk abin da ya ba da labari, inda ya tabbata shi ya faɗa. Don Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ma kadhaba al fuadu ma ra'a. Duk inda ya faɗa, ka gaskata shi. Ka nisanci abin da ya tsawatar ya hana. Ka nisanci abin da ya tsawatar ya hana. Duk abin da ya hana ka bar shi. Abin da ya ce a yi umarni kuma ka yi, kawai da zuwa cikin hadisi. Na ƙarshe, kada ka bauta ma Allah da wata shari'a sai wadda ka samu bayaninta daga ma'aikin Allah. Allah ya shar'anta kuma shi ya yi bayani. Mai shar'antawa kadai shine Allah. Mai bayanin shari'a shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan al'ummai. Ko su annabawa ba shar'antawa suke ba. Ba wanda ya shar'anta, Allah kadai yake shar'antawa. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Haka Allah ya ce suna da wasu ababen tarayya da suke shar'anta musu a cikin addini abin da Allah bai shar'anta ba. Kaga bai ce abin da Allah da manzo ba su shar'anta ba, abin da Allah bai shar'anta ba. Amma wa ke bayanin shari'a? Ya za a yi sallah, ya za a yi azumi, ya za a yi zakka, yaushe za a yi, kaka za a yi, nawa za a yi? Wannan shine annabi yake yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ma ba shar'antawa yake ba. Allah shi ya shar'anta sallah, shi ya shar'anta salati, shi ya shar'anta hajji, shi ya shar'anta zakka, shi ya shar'anta biyayya ga iyaye wajibi ne. Dukkanin shari'a Allah ne ya shar'anta. Amma wa ke muku bayanin shari'a din? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan kama ɗauki abun mahara kenan, dan wa ake ibada? Dan Allah ake ibada. To sai mu san menene ibada. To duk inda abu ibada ne, to dan Allah ake shi. Dan wa ake sallah? Dan Allah, Allah ake ma, ibada ce. Dan wa ake azumi? Dan Allah ake yi, shi ake ma, ibada ce. Dan wa ake sadaka? Dan Allah shi kada ake yi. Sadaka ibada ce ko ba ibada ba ce? In na yi sallah me nake nema? Lada. In na yi sadaka me nake nema? Lada. Ashe ibada ce. Wa ke biya? Allah. Ashe dan shi nake shi kadai. Dan abin yana mai wasu girma a ce dan Allah kadai ake. In ka ba abin yadda yake, ka saurara sauraro na fahimta, kana ganewa, sai in san zuciya ne. Allah ta'ala ka shirya da mu. To mu je a gurguje, yanayin lokaci. Yake cewa na farko shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala, da tsaye da sallah. Kaga ba yin sallah ba, tsaye da sallah. Ya ɗauki ma'ana yin sallah din da kuma kiyaye ababen da ake kiyayewa, tarkan filan wa tarkan, ko abin da zaka yi ko abin da zaka bari, duka yana cikin iqamis sala. In mun ce sallah, yin sallah, kaga bai ta da wannan ba. Shi yasa galibi Allah yake cewa iqamis sala a cikin hadisi, iqamis sala wa aqimis sala, aqimis salata. Gashi nan wani ya ce wa iqamis sala, tsaida ta, dan yin ta ya shigo, koyan ta, karantar ta, kai ta abu sabobin ta ya shigo, kiyaye lokacin ta ya shigo, tsarki ya shigo, ikhlasi ya shigo, fuskanta alƙibla ya shigo, cika ruku'u, cika sujjada, cika zama, komai ya shigo. Shine iqamis sala.
Wa ita zakka, da ba da zakka. Ita bi ma'ana ita, wazan wa filan wa ma'ana ba da zakka, wanda wannan kowane guntu guntu ya kamata a ce an yi bayanin shi. Wa hajjil baiti, da kuma ziyartar daki. Alhajji shine alqasad wa ziyara. Wa sawmi Ramadan, da kuma azumin Ramadan wanda ya shuɗe ba da jimawa ba. Wannan lafazin bai kawo liman istata ilaihi sabila ba cikin hajji, akwai lafazin da ya kawo wannan. Insha Allah ko mu gan shi ko kuma a wani wurin za mu yi karin bayani da shi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Lokacin ba zai ba mu dama ba taban gaba gaba, dole sai mun sake dawowa kan shi insha Allah. Saboda haka lokaci ya cika, a nan za mu ja birki insha Allah. Abin da ya gabata dai daga Allah ta'ala ne, abin da kuma kai kusa kuyi daga sharrin shirin da kuma ƙarancin sani. Allah ta'ala ka sanar da mu abin da zai amfane mu, ka amfana da mu abin da ka sanar da mu, ka amfana da mu da abin da muka sani, ka kare mu daga sharrin shaidan. Na roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da wadata a cikin ƙasar mu da dukkanin ƙasashen musulmi. Allah ka rayar da mu kyakkyawar rayuwa kamar kyakkyawan makoma. Allahumma izil islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wa ansur Allahumma ibadak al muwahhidin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina waj'al wulatana fi man khafaka wattaqak واتبع رضاك يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.